Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wata sabuwa tsakanin Algeria da Faransa, faɗa ya ƙi ƙarewa, da kuma ƙoƙarin aikin sojawanmu da suka yi a cikin duka faɗin Nijar na tsaron ƙasa daga ranar 15 zuwa ranar 21 ga wannan watan, a cikin sati guda kawai. Kuɗin AES. Tun kafin a fara taron shugabannin nan kuke ta tambaya wai kuɗin AES za su hito. Mutane muka ji an ce za a yi bankin AES, sai muke ta magana ai banki kenan kuɗin AES za su hito. To yaya ne ake, yaushe ne kuɗin AES za su hito? A wannan taron da ya ƙare, duk da cewa mun yi ta hitawa muna ta bayani, amma har yanzu mutane ana tambaya wai kuɗin AES kenan za su hito daga wannan bankin koya ne, da sauran labarun ƙasashenmu. Dai kafin mu yi maganan kuɗin AES, abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu fahimta mu gane. Ƙasar Algeria, majalisin dattijawansu sun yi zaɓe kuma sun kafa ƙaruƙa sun cewa su duka sun yarda yanzu ƙasar Algeria ta amince wai ta maida colonization, mulkin mallaka da Faransa ta yi ma Algeria, sun maida shi ya zama mujirmanci ne. Suna so ƙasar Faransa ta aiko musu itizari, ta ba su haƙuri officiellement, a hukumce, kuma har suna so Faransa ta biya su kuɗaɗe na ɓannan da ta yi. Cikin ɓannan da ta yi musu, ta ce kisan gilla da suka yi, da rarraba mutane, da sace-sace, da har Algeria suka yi magana wai cewa ƙasar Faransa a cikin desert ta je tana yin test kin bama-baman nuclear. Wannan abu ne mai haɗari, an jima ana maganan shi. Ba wai Algeria kaɗai ba ne aka ce an yi wannan abun. Desert da ta haɗa mu mu duka, Algeria da Libya da Niger da Mali gaba ɗaya, aka ce akwai lokacin da Faransa ta fara ƙirƙiro bama-bamanta a cikin desert ne take yi, kuma a kan mutanenmu na Afirka kenan, ko 'yan Algeria ko 'yan Niger ko 'yan Mali ko 'yan Libya. Haka ne Faransa ta je ta yi cin mutunci a wurin na. Wannan magana gaskiya ce. A nan maganan da ake shine na cewa ƙasar Algeria yanzu ta zo ta yi ma Faransa wannan tuhuma mai girma. Algeria dan a biya su wannan kuɗin, ko kuma dan ma Faransa ta hito ta ba su itizari, tunda hukumar Faransa ba za ta amince da wannan ba, dole sai sun tafi kotu. Amma ta yaya ne Algeria yanzu za ta yi kotun duniya wanda ita da kanta Algeria ta taka amma ƙa'idodin kotun nan? Lokacin da Algeria ta bugi jirgin Mali, Mali ta kai ƙaran Algeria a kotu, kuma kotun ta aika ma Algeria takarda na cewa su zo a yi a zamna a yi shari'a. Algeria ta ce ita batta zuwa. Kenan zancen Algeria yanzu su zo su ce Faransa su neme ta ta biya su wani abu, wani abun ba zai yiwu ba. A takaddance wannan kawai wata rawa ce Algeria ta yi, abu ne mai amfani a cikin ƙasarsu don su nuna ma 'yan ƙasarsu da cewa ga abun da Faransa ta yi, kuma su ba su amshe ba, amma a waje, a international, da wuya ya yi wani tasiri. Sai mu yi maganan ƙoƙarin da sojawanmu na Nijar suka yi a cikin Nijar na tsaron ƙasa cikin sati ɗaya kawai, daga ranar 15 zuwa ranar 21 na wannan watan na Disamba. A taƙaice, don kan mu tsawaita, sun tashi da ɗan ta'adda, sun kashe ɗan ta'adda kenan 45, sun kama mutane wanda ana yin ta'addanci da su, ko kuma wasu masu smuggle, ko kuma dai duka wanda aka kama ana yi musu tambayoyi, mutum 26. Sojawanmu sun kama a cikin wannan abun bindigogi guda tara, sannan kuma da kartushi 793, litir 19,000, fiye da litir 19,000 wanda suka tsare su na smuggle, ko za a smuggle, 'yan kasuwa suna hiddawa suna saidawa, ko kuma suna sayo su suna saidawa, ko kuma wanda ake ɗauka a nema a kai ma 'yan ta'adda, litir fiye da 19,000. An kama kilo 77 na ƙwaya tare da magunguna, tare da abubuwa, tare da wasu ƙananan explosive da ake sawa suna tashi. Sojawa suna nan suna matuƙar ƙoƙari, kuma zan mu ƙara ganin ƙarin himma, musamman ma daga bakin Ibrahim Traore da kanshi, na cewa haɗin rundunar sojawa na ta ƙasashen AES da aka yi ta, aiki zai fara da gaske a cikin duka faɗin ƙasashen AES. Amma wannan maganar sojawanmu ne da suka yi aikinsu a cikin gida Nijar. Tare da ziyaran kuma Baba Tchiani a ƙasar Mali, bayan an gama babban taro, kafin ya bar Bamako, ya yi taro da 'yan Nijar da suke ƙasar Mali, suka zamna kusan awa 2 suna tantamnawa duka abubuwan da suka shafi 'yan Mali da suke cikin ƙasa, kuma suka tantamna abubuwa wanda za su sauwaƙa, musamman ma wajen zarganiya da takardu da harkokin HDN da suke nan, da duka abubuwan da suka shahi 'yan Mali. Yawanci dai diasporan su suka tashi suka yi bayani na abun da yake faruwa. Shi ma daga wajen General Tchiani ya ba su raddin shi da yake da A matsayin shi shugaban ƙasa kuma farkon responsable na ƙasa, da shawarwari ko kuma nasiha da ya basu. Idan mun tafi Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore ya ji ya buɗe wani wuri na asibiti, center na da ake yi ma mutane magani. Allah ya kiyaye mu, mu dukanmu da mu da ku, daga duka wata rashin lafiya. Center ne wanda za a riƙa maganin mutane wanda suke da cancer. Wannan abu ne na ci gaba mai matuƙar muhimmanci. Nijar mun gani a Niamey shekaran da ta huce aka je aka buɗe wannan center ɗin shi. Yanzu a ce cikin ƙasashenmu na AES an fara yin likitoci da na'urori na zamani, abu ne wanda zai kawo sauƙi insha Allah a cikin ƙasashenmu. Ya zamanto cewa 'yan ƙasarmu ba su buƙatar su tai wani wuri nesa don su nema a yi musu magani. Muke jinjina wannan abun na Captain Ibrahim Traore, wanda shi da kanshi ne ma ya je ya halarci bikin buɗe wannan center kin na radiotherapy. Kuma muke kira daga hukumar musamman ma ta Niger a kula da lafiyan ɗan adam, a yi modernizan likitocinmu don a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa rayuwarsu. Sai zancen kuɗin ƙasashen AES, sun hito ko ba su hito ba? To kuɗi ba su hito ba na AES. Yaushe za su hito? Muna fatan nan ba da jimawa ba. Amma abin da ya kamata mu gane, hiddo kuɗi kullum muna maimaitawa, hiddo kuɗi ba kaman zuwa hiddo biredi ba ne, ba kaman wani abu ba ne mai sauƙi. Don ka hiddo kuɗinka, yanzu muna maganan ƙasashen AES, dole sai ya zamanto ka samu yarda daga ƙasashen duniya gaba ɗaya, wanda kake abutaka da wanda baka abutaka da su, yana da kyau su amince da su fara mu'amala da kuɗinka. Na biyu, dole sai kana da arziki isasshe wanda shine zai kama ma wannan ya yi ma valeur kin kuɗin da zaka hido. Ƙasashen AES, masha Allah, muna da wannan arzikin. Mali da Burkina suna da zinariya sosai, Niger muna da petrol, Niger muna da uranium, Mali su kansu suna da lithium, muna da noma da yawa da muke yi wanda zata tallafa ma kuɗinmu. Amma duka da wa'innan abubuwan dole sai an yi dogon yarjejeniya, dole sai an yi dogon nazari. Ya zamanto cewa ƙasashenmu a ciki muna da masana'o'i wanda kuɗinmu nan a cikin ƙasa ne yake zarganiya, ya zamanto kuɗinmu nan a cikin mu, mu 'yan ƙasa mu ne muke ƙara mushi ƙarfi. Ban mu so mu yi hali, in kuna bibiyan labarunmu na ƙasashen Afirka, ƙasar Zimbabwe yanzu ta yi wasu shekaru da yawa da ta ce za ta hiddo sabon kuɗinta. Har yau da muke magana nan, ƙasar Zimbabwe tana wahalan don kuɗinta ya yi valeur, ba don wani abu ba, don cewa da suka ma fara hiddo kuɗin sai suka so wai su tallafa shi, ya zamanto dolar ce take ƙarfafa shi, ba su da isassun zinariya. Kuma ya matsalan da suka samu ya zamanto cewa su kansu 'yan Zimbabwe a cikin ƙasa ba su yarda su riƙa mu'amala da wannan kuɗin ba. Kenan lokacin da kuɗin mu zai hito, dole ne ya zamanto shugabanni sun karanci duka wannan situation kin, sun tabbatar da cewa kuma idan an hiddo kuɗi, an hiddo kuɗi ne masu valeur, ba kawai a hiddo kuɗi haka nan ba. Ba kuɗi ba muke so mu hiddo wanda zai zamanto sefa ma ta yi ƙarfin shi. A'a, muna so mu hiddo kuɗi mai valeur, mai ƙarfi, wanda kuma a cikin duniya gaba ɗaya an yarda mishi, wanda yau in kai kana cikin ƙasashen AES kana iya ɗaukan kuɗin nan ko baka je ko ina gaba ɗaya ba, amma ya zamanto cewa akwai ƙasashe da yawa wanda kawai in ka ɗauki kuɗin ka sabka aéroport, kaman shi kaman dollar, kaman shi kaman euro, kaman shi kaman sauran kuɗaɗe. In ka sabka a aéroport ko kuma in ka shiga wata ƙasa, ƙasa ma waje da Afirka mu, kana iya canza shi wanda an san shi. Wannan shine muke fata. Kenan lokacin da kuɗi za su yi to insha Allah muke fatan sun yi karanci wannan abun. Kuma babu mamaki a wannan shekarar ta 2026 mu gani kuɗin, tunda Captain Ibrahim Traore yanzu shine shugaban Confederation kin AES, sannan kuma Burkina Faso ita ce take shugabantan ofishin kuɗin Afirka ta Yamma, wato UEMOA. Ta yiwu zan mu gani maganan sabon kuɗin nan. Kenan abin da ya kamata mu gane na harkan kuɗi, da fatan mun fahimta, da fatan kuma zan mu yi ƙoƙari musamman ma ga 'yan kasuwanmu, mu tashi mu yi masana'o'i a cikin ƙasa da farko, sannan kuma daga baya a yi maganan kuɗi insha Allah. Allah ya ƙara kawo mana ci gaba da tsaro da adalci da alheri a ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.